Ya za a yi mu manta da Isa Lami a ƙasan nan? A yayi babban jihadi. Matanmu shekara nawa suka yi ba su sa hijabi? Farkon rencontre ɗin da muka yi, muka ce, ranka ya daɗe, a garin nan fa an hana mu sa hijabi, matanmu ba su sa hijabi. Ya ce saboda me? Muka ce saboda wai wata mace da hijabi ta zo ta tayar da bom, sai aka ɗauka doka cewa matanmu kar su sa hijabi. Ya ce to an hana mazaje sa grand boubou? Farko tafiya da wani, kaga wannan ba ƙaramin tunani ba ne. Alkyabban nan da maza suke sawa an hana. Ya ce duk abin da hijabi yana ɓoyewa, to grand boubou yana ɓoyewa. Ya ce kuma wai wannan ba da alaƙa da security. Kin yi mata ta bata fita ba hijabi. Wannan al'adarmu ne kuma addininmu. Muna zaune a gurin, wallahi Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan matsalan a zama ɗaya, abin da muka sha fama wajen shekara 3, matanmu ba su sa hijabi. Kullum muna kai ruwa, muna kai abin nan, muna kai mari. Bai wuce minti 5 ba ya yaye mana wannan matsalan. To in ba iko ba, me zai yi? Ai a yanzu inda yake ba da wannan daman, ko ba haka ba? Amma lokacin da ya samu wannan daman, ya aiwatar da abin, kuma har yanzu ana cin moriyarsa. Kuma har yanzu sai Allah ya ci gaba da bashi ladan wannan abu. A gabanmu ya buga wa shugaban DRPN ne ake cewa, shugaban police DRPN. Ya ce wai hana hijabin nan da aka yi a Diffa, akwai wata takarda da aka baku a Niamey cewa doka ne, an ɗauki décret? Sai kame kame. Babu. Ya bari ya buga wa brigade na gendarmerie, aka ce babu. Duk manyan na security ya buga musu. Muna zaune fa, wai ba ku je ku zo an ji ba, a gabanmu ya buga musu, suka ce babu. Ya ce mana to duk abin ma a baki ne, babu takarda. Ya ce kuma na baku kwana 3, akwai takardar ku kawo. Ya san babu. Ya ce ku je ku faɗa wa matanku su ci gaba da sa hijabi. Sai na ce ranka ya daɗe, ai akwai abu ɗaya, an yi ta shiga gidan rediyo an faɗa. Me zai hana a ba mu dama a je a faɗi a gidan rediyo, ko kuma ku aika da sunan ku a je a faɗa a gidan rediyo, da a fita a cikin shubha, kar a shiga cikin matsala. Ya ce a'a, ai abin da suka yi a gidan rediyo ɗin ma ba doka ba ne, babu takarda, ba décret ba ne. Da décret ne sai mu sake ɗaukar wani décret kuma sai mu je mu yi publier shi. Amma dama a baka suka yi, yanda suka yi a baka, mu mun rushe a baka. Sai na ce to za mu hau mimbarin Juma'a mu shelanta ma matanmu kowa ya sa hijabi. Ya ce wannan aiki ku ne, ku je ku yi. Kuma ya ba mu lamba, duk wani security da ya sake taɓa wata mace mai hijabi, ga lamba na, ko tsakan dare ku kira ni. Ya za mu mance da wannan bawa Allah? Allah ya saka mishi da alkhairi. Ai ya yaye mana, ya yaye mana a yau shimala. Yawa, ya shafe mana hawaye. Allah ya saka. To wannan shine irin daman da ake so. Idan Allah ya baka wani matsayi, to ka tabbata kafin ka bar wannan matsayin, me ka wa addini ka. Kuma haka nan ne idan ka samu matsayi, ka rushe addini, wannan lalata ɗin sai ya bi ka har kabari.